In dai kai mai koyon Turanci ne kuma kana son Turanci ne wanda za ka riƙa yin mu'amala da shi yau da gobe, so wannan bidiyon kaɗai zai buɗe maka hanyar ka fara yin Turanci a duk inda ka samu kanka. Bidiyo ɗaya ne na Turanci, amma a cikin shi zan yi magana akan nau'in Turancin da ake yi a cikin gida. Ni da kai ma a ƙarshen bidiyon magana akan gida za mu yi practice. Kai ka karanta naka, kai ka yi naka. Sannan zan yi magana akan Turancin da ake yi a kasuwa ko kuma idan mutum ya je shago. Kun gani, nan ma zai yi matuƙar taimakawa. Zan yi magana akan Turancin da ake a guraren tafiye-tafiye, kasuwanci da sauransu. Sannan zan yi magana akan Turancin da ake yi wajen cin abinci ko kuma idan mutum ya je gidan abinci zai yi oda ɗin abinci. Kun ga wannan ma zai yi matuƙar taimakawa. Kuma a ƙarshen kowanne bidiyo sai mun yi practice ni da kai, in dai ka jure ka kalla bidiyon har zuwa ƙarshe. Sannan zan yi magana akan Turancin da ya shafi school, wanda ake yi a makaranta, da kuma abin da ya shafi littattafai da karatu. Sai dai abu ɗaya da zan ƙara faɗa a nan shine, idan har a Facebook ko a TikTok ko a Snapchat mutum yake kallon wannan bidiyon, so ba zai kalli komai daga cikin shi ba saboda bidiyon yana da tsayi. Wannan abubuwan da na lissafa suna da yawa, bari in lissafo sauran ma, za ku ga bidiyo ne wanda tsayin shi ya kai tsayi sosai. So amma hanya ɗaya, guri ɗaya da mutum zai je ya kalli bidiyon complete ɗin shi shine mutum ya kalle shi a YouTube. Ina ɗora full ɗin bidiyon a YouTube, ga sunan channel ɗin nan inda mutum zai je ya gani. Mutum zai iya yin downloading ɗin shi ma ya bar shi, ko da ba data sai mutum ya zauna ya kalle shi a natse, ya kalla ya ƙara kalla. Sannan a ciki zan yi magana akan Turancin da ake yi a asibiti, wanda idan likitan da aka ga likita ko kai za ku tattauna da mara lafiya, wanda kalan Turanci za a yi. Sannan zan yi magana akan yanayi, kamar misali in za a ce yanayin sanyi, yanayin zafi, garin ana rana, garin akwai hadari, ire-iren wannan shi ma a Turanci. Sannan zan yi magana akan feelings, irin baƙin ciki, ɓacin rai, yanayin damuwa. Zan yi magana kuma akan menene, akan opinions, ra'ayi, a tunanina, a ra'ayina, ni dai a zatona. Zan yi magana, zan koyar da irin wannan ma. Sannan zan yi magana akan Turancin da ake yi a online, wanda ake yi a social media, da salon nau'in Turancin da ake a WhatsApp, TikTok, Snapchat da kowanne app da muka sani. Sannan zan yi magana akan Turanci wanda ya shafi kuɗi ko kuma wanda ya shafi rayuwar mu ta yau da gobe. Zan yi magana akan Turancin da ya shafi small talk da daily interaction, tattaunawa da mu'amala da mutane da ake yau da gobe. Daga nan zuwa wannan na ƙarshe, part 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 guda 11 zan taɓa a wannan bidiyon. Bidiyo ne zan riƙa yin ɗaya, biyu, zan yi series episode ɗaya na uku kafin in gama episode gaba ɗaya guda 15 ne. To daga wannan na ɗayan zuwa har in gama wannan guda 15 ɗin, ina fatan duk wanda ya jure ya zama da duk bidiyon da na yi zai kalle shi har zuwa ƙarshe kuma zai yi duk abin da na faɗa. In Allah yadda zai yi matuƙar taimaka masa. Amma dai na faɗa muku shine, idan har kana son ka riƙa kallon bidiyoyin shine ka yi subscribe, ka yi like, ka yi sharing, sai ka danna wannan alaman ƙararrawan saboda notification. Duk sanda na ɗora za ka karɓa, zai yi maka notification, za ka gane cewa na ɗora, kawai mutum sai zo ya karɓa ya gani. Mu je zuwa.